Sashen Hausa na Muryar Amurka ne yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Sunana Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Hanifa Kabir Isa da ma sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Talata, 4 ga watan Janairu na shekarar 2022. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanan labarai.
Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz yana son sake fasalin dangantaka da Rasha, kuma yana shirin ganawar ido na ganin ido shi da shugaban Rasha Vladimir Putin. Manyan ƙasashen duniya guda biyar sun cimma yarjejeniyar yin aiki tare domin dakatar da ci gaba da yaduwar makaman nukiliya tare da kaucewa fadawa rikicin nukiliyar. Pakistan ta faɗa a jiya Litinin cewa tana tattaunawa da shugabannin gwamnatin Taliban na Afghanistan ta kafofin diflomasiya domin warware wani rudani da ya kunno kai.
Kanin labaran kenan aka saurara. A cikin shirin za ku ji cewa wani rikicin kabilanci ya faru a jihar Taraba.
Wani soja ɗan al'ummarmu wanda ya zo gida hutu, kuma za samu dai ana faɗa tsakanin matasan Fulani ne da wasu, yana hana su ku daina faɗa a cikin jama'a. Faɗa da shi sai zare takobi, sai kai sarawa ainihin wannan shi sojan a wuyansa.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakken abin da ya faru. Haka kuma za mu ji cewa abokai da masoya na marigayi tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Bashir Tofa na ci gaba da
Dama idan mutum ya mutu, abubuwa biyu za suka rage, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam kai masa addu'a kuma a ci gaba da ɗabbaka ayyukansa na alheri da yake kai.
Bayan rahoton da muke ɗauke da su, haka kuma kamar kowace Talata muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sakkwato zai kawo mana, amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labarin duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz yana son sake fasalin dangantaka da Rasha, kuma yana shirin ganawar ido na ganin ido shi da shugaban Rasha Vladimir Putin wani lokaci cikin wannan watan. Tuni aka shirya cewa manyan jami'an Jamus za su haɗu da takwarorin aikinsu na Rasha a cikin wannan watan na Janairu, a wata hoɓɓasa ta rage zaman ɗarɗar a yankin. A daidai lokacin da kuma fadar shugaban Rasha ta Kremlin take shirya yin wani kutsen zuwa cikin Ukraine. Bisa ga wani rahoto da jaridan Bild ta Jamus ta bayar jiya Litinin, mai ba da shawara kan manufofin ƙetare Jens Plotner ya shafe makonni fiye da 2 yana tattaunawa da fadan Kremlin game da taron da za a yi tsakanin shugaban Jamus ɗin da shugaban Putin na Rasha. Manyan ƙasashen duniya guda biyar sun cimma yarjejeniyar yin aiki tare da dakatar da ci gaba da yaduwar makaman nukiliya tare da kaucewa fadawa rikicin nukiliyar, kamar yadda sanarwar haɗin gwiwar ta ce. Mun yi amanna da kwakwarar murya cewa dole ne a tsaida yaduwar irin waɗannan makamai, a lafazin wakilai biyar na dindindin na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato China, Faransa, Rasha, Birtaniya da Amurka, da a dunkule ake kira da gagga biyar ko kuma P5. Muna jaddada cewa ba a iya galaba a yaƙin nukiliya ba, kuma dole ne a kaucewa gwabza fada da irin wannan makami. Ƙasashen biyar sun ba da wannan sanarwa ce jiya Litinin, daidai lokacin da tankiya a tsakanin ƙasashen yamma da Moscow take ƙara zafi dangane da yadda Rasha take ci gaba da jibge sojoji a bakin iyakarta da ƙasar Ukraine. Kazalika dangantaka a tsakanin Amurka da China ta ɗanyi tsauri a saboda gardamar da suke yi kan zargin da ake yi wa Beijing na take hakkin ɗan adam. Ja-in ja da suke yi game da tekun kudancin China da kuma jiragen sojin ƙasar da ke kai komo a kusa da Taiwan.
To na jima kaɗan Hanifa sake da labarai, amma kafin nan, rikicin kabilanci na janyo asarar rayuka da dukiyoyi a ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba, inda kabilar Fulani da kuma kabilar Karamjo suka farwa juna har ta kai ga tarwatsa kasuwar Karim da ke ci mako-mako. Wakilin misal wato wakilin Salisu Muhammad Garba na ɗauke da wannan rahoton.
Yayin da Najeriya ke fama da matsalar rashin tsaro, a jihar Taraba kuwa rikici kabilanci ne kamari a jihar, a yayin da wasu kabilun ke yi wa wasu kabilun kallon hadirin kaji, har ta kai ta kawo ana kartan ƙasa da nuna wa juna yatsa, har ma da mace-macen rayuka. Karim Lamido na ɗaya daga cikin karamar hukumar da ke fuskantar matsalar kabilanci, wadda kuwa al'amarin sai daɗa hauhawa yake yi. Koda a baya-bayan nan ma rikicin kabilancin ya ɓarke tsakanin al'umma kabilar Karimjo da kuma al'umma Fulani, inda har aka rasa rai sama da 25, wanda kuwa hakan yakan jefa al'umma mazauna wannan yanki na Karim Lamido cikin zulumi da kuma fargaba. Ko da a wannan makon ma dai irin rikicin ya sake faruwa, wadda har ta kai da kabilun guda biyu suka yi ta farwa juna, aka yi ta sare-sare, haɗa ma da wasu mace-mace, wadda kuwa a daidai wannan gabar wasu na zaune a asibiti domin karɓan jinya. Muhammad Barau Karimjo, tsohon shugaban ƙungiyar Karimawa da ke karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraban.
Wani soja ɗan al'ummarmu wanda ya zo gida hutu, kuma za samu dai ana faɗa tsakanin matasan Fulani ne da wayansu, yana hana su ku daina faɗa a cikin jama'a. To ganin hakan, shi sojan ba da uniform yake ba, sai shi Fulanin da ake faɗa da shi sai zare takobi, sai kai sara wa ainihin wannan shi sojan a wuyansa. To sojan da ya ga an kai mishi sara, sai ya ƙoƙari ya cire rigansa. To a cikin cire rigan sai aka ga alaman tabbas wannan soja ne. A nan sai ya'yan Fulani suka hau gudu a kasuwa. Jama'a sun ga yadda Fulani suke gudu a kasuwa, su kuma sai suka ruga a guje, ana ta guje-guje. Tabbas wannan shine abun da ya faru. Sannan kuma lalle al'ummar mu sun tashi ca kan Fulani, Fulani ma sun tashi ca.
Suma a nasu ɓangaren Fulanin, na yi nasarar zantawa da Ardo Baka Ardo Tashi, wadda kuma ke zama Ardon Fulanin wannan yankin. Na koyi masa tambaya kan cewar ko ta yaya ma aka yi wannan lamarin ya faru har aka yi ta sarar juna har ta kai ga watsar da kasuwar da ke ci mako-mako a ƙaramar hukumar Karim.
Kali ne ya ɗauki kalin zai saya, sai akwai wanda yake a can kari da ɗan soja ne, wai to shi ne ya zo ya nuna wannan kayan nan, yaro ne yake shi zai saya, sai kan kari da yake babu, ba za ka saya ba, ni ne zan saya. To akan kalin nan shi ne ya kada faɗan nan, sai ya mali dan Fulanin nan. Ya zara da kamar zai duke shi, sai aka kama ɗan Fulanin nan, fare shi a daba, sai ya buga shi a kan nan akan a bayan sannan suka taru suna ta dukan mutane, suna ta sayan mutane.
DSP Abdullahi Usman da ke zama kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban shi ma ya tabbatar ma da akuwar lamarin.
Shi kwamishinan 'yan sandan jihar Taraba samu wannan rahoton, wato CP Shokoya Abimbola PS Daga, sai ya kiraye DPO wannan karamar hukumar Karim din cewa ya tattaro su zai kawo su nan hedikwata a nan Jalingo, wadda aka zo aka zauna tsakanin al'ummomin guda biyu, fahimci juna cewa wannan abu ba da ganga aka yi ba, aka sulhunta tsakanin su, a nan dai suka koma gida.
Irin wannan rikicin kabilancin dai ya daɗe yana tasiri a jihar Taraban, inda kuwa ake ta rashin rayuka da ma dukiyoyi. Salisu Muhammad Garba, muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Salisu Muhammad Garba. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Ga Hanifa ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Pakistan ta faɗa a jiya Litinin cewa tana tattaunawa da shugabannin gwamnatin Taliban na Afghanistan ta kafofin diflomasiyya domin warware wani rudani da ya kunno kai a sakamakon sanya wani shingen tsaro a buɗaɗɗiyar iyakarta da ta raba ƙasashen biyu. Ministan harkokin wajen Pakistan Shah Mahmud Qureshi ya shaidawa wani taron ganawa da manema labarai a birnin Islamabad cewa ƙasarsa ta sha alwashin kare muradunta, sannan za ta ci gaba da yin gaban kai wajen yin shinge a iyakarta da Afghanistan mai tazarar kusan kilomita 2,600. Babban jami'in diflomasiyyar na Pakistan yana mayar da martani ne game da yunkurin da dakarun Taliban na bakin iyaka suka yi cikin 'yan kwanakin nan na hana Pakistan gina wannan shinge. A jiya Litinin, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana goyon bayansa ga Viktor Orban na ƙasar Hungary da yake neman sake tsayawa takara. Akasarin lokuta Firaministan mai ra'ayin riƙau ya kan samu saɓani da sauran shugabannin ƙasashen yamma. Orban, wanda yake kan mulki tun shekarar 2010, yana shirya wa zaɓen majalisar wakilan ƙasa da za a yi a watan Afrilu ko kuma watan Mayu, yayin da jam'iyyarsa mai mulki ta Fidesz Party take fuskantar jam'iyyun adawa guda shidda. Jiya Litinin, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce fama da cutar COVID-19 da ƙasar ke yi.
Wanda nau'in Omicron ke haifarwa a halin yanzu zai sanya matsi sosai akan aikin kiwon lafiya na ƙasa, amma kuma babu wata buƙatar sabon kulle a wannan lokaci. Boris ya yi wannan tsokaci ne ga manema labarai yayin da ya kai ziyara a cibiyar da ake rigakafi a Buckinghamshire. Firaministan ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da saka ido kan lamarin. Matakan da Birtaniya ta ɗauka yanzu daidai ne domin yaƙi da yaɗuwar ƙwayar cutar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Abokai da masoya da 'yan uwa da kuma aminai na ci gaba da bayyana alhinin rashin Alhaji Bashir Usman Tofa, tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya zaɓen shekarar 1993 zamanin jamhuriya ta biyu. Daga Kano ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya haɗo mana.
An haifi Alhaji Bashir Usman Tofa a watan Yuni na shekarar 1947. Ɗan kasuwa, ɗan siyasa kuma marubuci, Alhaji Bashir Usman Tofa na cikin dattawan Arewa, musamman waɗanda suka yi fice a fannin kasuwanci da harkokin siyasar Najeriya. Ya riƙe shugabancin kwamitin dattawan jam'iyyar ANPP zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano, har ma tsohon gwamnan na Kano ke cewa.
Ya nuna damuwarsa kuma ya nuna haɗin kai da ake buƙata a fitar da al'umma daga cikin wannan damuwa. Dama idan mutum ya mutu, abubuwa biyu za suka rage, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ce. Kai masa addu'a kuma a ci gaba da ɗabbaka ayyukansa na alheri da yake kai. Na tabbata ire-irenmu da shauran masu kishin ci gaban al'umma da ci gaban ƙasarmu za a ɗora a inda Malam Bashir Tofa ya bari, kuma irin gudunmawa da ya bayar da shawarwari a cikin wannan gwagwarmaya, wasu ya yi su a rubuce, wasu ya yi su an ɗauka a kafafen yaɗa labarai, za a ci gaba da yaɗa su domin a ƙara gini a kansu. Tabbas ya ba da gibi, kuma muna fatan Allah sa bayansa ta kyau.
Alhaji Sule Yahaya Hamma tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano ne a zamanin jamhuriya ta biyu, ya ce marigayi Alhaji Bashir Tofa na da hangen nesa da jajircewa akan al'amuran jama'a.
A matsayin aboki, abokin al'amura na jama'a da muke yi tare da shi, a matsayinsa na shugaba a cikin dattawan Kano, wato an yi babbar hasara ta mutumin da yake da hangen nesa da tsayawa kan al'amuran jama'a da kuma sanin makamar al'amura a cikin rayuwar duniya da ake ciki yau. Abin da muke fata shine ayyukansa na alheri Allah ya isar masa.
Ƙoƙarin sulhunta mutanen da ba sa jituwa da juna na daga cikin halayen Alhaji Bashir Usman Tofa, in ji Bashir Hayatu Jantile, guda cikin masu bibiyar al'amuran marigayin.
A lokacin Tofa, ni a gaba na haɗa mutumin da shekara 40 ba sa gaisawa, amma akan a taimaki Kano suka samu matsala. Saboda aka gibi ne da banda Allah wanda zai kawo shi ba, amma Kano ta yi asara.
Shi kuwa Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, tsohon sakataren jam'iyyar NRC a jihar Kano, jam'iyyar da Bashir Tofa wa takarar shugabancin Najeriya a 1993, na cewa.
Ɗan dimokuraɗiyya ne nagari, sahihin mutum ne, ɗan kishin ƙasa. Lokacin da nake sakataren jam'iyyar NRC a Kano, yake wa jam'iyyar NRC takarar shugabancin ƙasar nan, mun ƙaru ƙwarai da gaske. Saboda mutum ne wadda a taƙaice duk lokacin da ka zauna da shi, babu abin da zai koya maka ko kuma babu abin da zai gaya maka sai hikimomi da basira irin na zaman rayuwa.
Tun lokacin da Najeriya ta dawo ta farkin demokradiyya a shekarar 1999, Alhaji Bashir Tofa ba a fiya jin ɗuriyarsa ba sosai a harkokin siyasar Najeriya. Amma Sanata Mas'udu El Jibril Doguwa ya fayyace dalilan hakan.
Gaskiyar magana, fushi ike da ake tafiyar da al'amura. Ni ya faɗa mu shugabanci na mulkin jama'a da ya shafi ƙasa ya kuma shafi jihar Kano. Wannan babu shakka baya masa daɗi.
Hakan da yana nuna yadda za a daɗe ba a manta da rawar da marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa ya taka ba a fagen ci gaban rayuwar al'umma da jagoranci. Da fatan Allah ya masa rahama ya gafarta masa. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Amin ya rabi, a gaida maji daɗin Kwari. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango.
Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so, kamar kowane lokaci, za ku zuwa shafin mu na yanar gizo voahausa.com domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu. A nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 12:15 na dare. Yanzu kuma sai
Tsaka mai wuya.
Ci gaba na Arewa muke zaton President Muhammadu Buhari zai kawo mana ga 2015 zuwa yanzu ba mu gan shi ba. Abinda muka gani masifa. Ni daga Katsina nike. Kafin President Muhammadu Buhari ya zo Katsina, mu ba mu taɓa ganin IDP ba.
Wato 'yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira.
Ba mu da kamfanin shinkafa ko guda ɗaya, amma a zuwa yanzu akwai kamfanin shinkafa guda 17 a jihar Kebbi. Bayan jihar Kebbi, haka jihar Kano ba mu da kamfanin shinkafar ko guda ɗaya, amma yanzu ana da fiye da 20.
Amma ka duba, kafin shugaba Buhari ya zo, shinkafa nawa take? Buhun shinkafa 7,000, amma yanzu 27,000 da 30,000. Shinkafa yanzu ba abincin talaka ba ne.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a shirinmu na farko na wannan sabon shekara ta 2022. Muna fatan mun shigo ta da alheri, mu ga alheri a cikinta, kuma Allah ya kawar mana da kalubalolin da ke tattara a cikinta. Shirin farko na wannan shekara zai dubi alakar shugaba Muhammadu Buhari da yankin Arewa ne. Shin yan Arewa sun ci moriyar mulkin Buhari tun da ya fara shi daga shekarar 2015 kuwa zuwa yau?
Sunana Adamu Hassan Bunun Kashir. Duk abubuwan da suka sa aka zaɓi shugaba Buhari a kansu, to gaskiyar magana a cikin kashi 100, kashi 80 duka ya yi failing. Babban abin da ya kawo shugaba Buhari akan maganar security ne. Maganar security kuma dama akan North East ne. A North East ɗin ma jihohin da suka fi matsala a security su ne Yobe da Borno da Adamawa. So lallai wannan ya ɗan yi sauƙi a maganar Boko Haram. Ya yi sauƙi, shi ma bara mu ce ya ƙare gaba ɗaya ba. Amma abubuwa da suke faruwa kuma a North West har ya ninninka abin da ya faru da a North East. Saboda da jihohi uku ne suke da mugun matsala akan Boko Haram, yanzu kuma jihohi sun kai shida ko bakwai a North West da suka samu matsala fiye da matsalan Boko Haram. Ya yi ƙoƙari a layin Boko Haram kaɗan, amma a layin bandits da maganan kidnappers, wallahi gaskiya totally ya yi failing.
Sunana Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ni ne dan majalisar wakilai na tarayya da nake wakiltar karamar hukumar birnin Kano da kewaye a majalisa ta tara. Wallahi tallahi ina gaya maka, tsakani da girman Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da Buhari zai wa arewa gwargwado a matsayinsa na ɗan adam yayi, domin ba shi zai fita je yaƙin nan ba, collective effort ne. To sai mu gode ma Allah, domin kamfen ɗin da aka fito ake wa shugaban ƙasa tun daga lokacin da ya fito a shekara ta 2003, amma abin da kawai ake mai take da shi mai gaskiya. Sai mu tambaya mu ji wannan kalmar da ake makala mai ya tashi daga ita? In bai tashi daga ita ba, sai mu ci wa arewa adalci. Amma masifu na rayuwa na duniya, manzon Allah da Allah subhanahu wataala ya yi magana cewa ba za mu canja wa al'umma halin da suke ciki ba har sai al'umman nan sun canja daga cikin ɗabi'unsu. Wanne irin taɓargaza ce ba a yi a ƙasar nan, daga 'yan siyasar zuwa ga ma'aikatan gwamnatin zuwa 'yan kwangilar zuwa 'yan ƙasar.
Haka ne. To, kamar da na gabatar, wannan shine maudu'in da za mu share fage da shi a sabuwar shekarar nan, duba alakar mulkin shugaba Muhammadu Buhari da jihohin arewacin Najeriya, inda daga cikinsu ya fito. A cikin wannan kashi na farko na muhawarar da wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu ya shirya mana tsakanin Bashir Ahmed, halimin shi shugaba Buhari mai kula masa da hanyoyin sadarwa na zamani, da kuma Profesa Yusuf Usman, babban sakataren hukumar inshora na ƙasa na da kenan fa, za mu duba batutuwa da dama wanda za su nuna ko Buharin ya kula da arewar ko bai kula da ita ba. Ba tare da bata lokaci ba, ga Nasiru da bakin nasa.
Masu sauraron wannan shiri na Tsaka Mai Wuya, barkanmu da sake shigowa sabon darasi da za mu tattauna daga nan ofishin Muryar Amurka na Abuja. Kuma darasinmu na wannan shiri shine: shin shugaba Buhari ya yi wa Arewa adalci? Wato kasancewarsa daga yankin Arewa, daga Daura, jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya. A cikin wannan shiri ina tare da manyan baki da za su tattauna, da suka hada da mai taimakawa shugaba Buhari kan kafafen labaru na zamani, Malam Bashir Ahmad, sai kuma tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya, Farfesa Usman Yusuf. Malamin, barkanku da shigowa wannan zauren.
Barka da assalamu alaikum.
To, yanzu za mu fara, Bashir, bari mu fara ma daga gare ka. Yan arewa sun zaɓi shugaba Buhari har sau biyar, wato in ka yi lissafi daga 2003 kenan zuwa 2019, kuma shine zaɓe na ƙarshe. A kowanne cikin zaɓen nan sun ba shi kuri'u da suka dace da zai iya cin zaɓe. Shin menene za a faɗa? Za a ma tambaya don na san kai ba za a yi mamaki ba in ka ce shugaba Buhari ya yi abubuwan kirki ga 'yan arewa. Amma ga tambaya, shin shugaba Buhari ya yi wa arewa adalci?
Kwarai da gaske shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan arewa adalci. In ka kalli daga lokacin da ya zo da kuma irin abubuwan da ya kawo, akwai abin da ake cewa policy, wato tsari na gwamnati. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo arewa, babu abin da muka fi tashin hankali a lokacin ya zama shine ya fi komai tashin hankali ga 'yan arewa kamar harkan security arewa maso gabashin ƙasar nan. Sannan kuma abin da ya fi dubawa, shi ya fi maida masa da hankali, ya fi tayar masa da hankali, shine yadda mutane suke yawo. Yace duk lokacin da ya je yaƙin neman zaɓe, daga airport har zuwa inda za a yi taron yaƙin neman zaɓen, ya ga mutane tun daga airport har wannan wurin, hankalin sai na tashi. Ya zuwa ƙoƙarin sa shine ga cewa to me arewa take buƙata? Ƙasar Najeriya ta rabu kaso biyu, da yankin arewa da yankin kudu. Kudu maso yamma, su Lagos kenan ko yankin Yarabawa, su suna da ruwa wanda kowa ya san ruwa arziki ne, za a iya shigo da kaya, za a iya fita da shi. Ɗaya sauran yankunan guda biyu na kudu, su kuma akwai man fetur da kuma kasuwanci. So yankin arewa za mu iya cewa gaba ɗaya yankunan uku na arewa, harkan da muke yi ita ce harkan noma, sannan da sauran abuwa jima da kiwo da sauransu. Amma dai noma shine babban abin da yake riƙe da yankin arewa. A wannan da aka zo bayan ya shigo mulki a shekarar 2015, ya zauna da duka waɗanda ya kamata su fito da abubuwan da za a taimaki kowane yanki a ƙasar nan. Na arewa aka ce aka mai da hankali akan harkar noma shine abin da zai zama alfanu ga arewa. Wanda a cikin irin wannan shirye-shirye na gwamnati an san da an fito da irin su Anchor Borrowers, wanda ya ji wato lamani da ake bawa manoma. Shi ne ya dage ce babu wani manomi da sai ya nuna wani abu nasa wanda ake cewa turanci collateral kafin a bashi lamuni. Sannan kuma aka cinye irin wannan ruwa da ake ɗorawa mai yawan gaske. Shi da kansa ya je jihar Kebbi a ƙaddamar da wannan shirin wanda directly ake karɓan kuɗi daga babban bankin ƙasa CBN. Dukkan wanda suke bibiyan irin wannan shiri, kowa ya san irin nasarar da aka samu. Domin a jihar Kebbi a lokacin da aka zo aka fara wannan shirin, ba mu da kamfanin shinkafa ko guda ɗaya. Amma a zuwa yanzu akwai kamfanin shinkafa guda 17 a jihar Kebbi wanda kowanne yana amfani. Bayan jihar Kebbi, haka jihar Kano ba mu da kamfanin shinkafar ko guda ɗaya, amma yanzu ana da fiye da 20, wanda wasu na jajje na gani. Shi ma shugaba Muhammadu Buhari a zuwan da ya Kano a cikin shekarar 2017 ya je ya buɗe wasu, duka na kuma mutane ba na gwamnati ba, domin a ga cewa an farfaɗo da wannan harkar noma.
Wato Bashir, tun ma kafin wataƙila ka zo lissafin mutane da za ka ce an naɗa, yawanci 'yan arewa, bari mu je abin da Professor Usman Yusuf zai ce. Rock, ka yi aiki a da shugaba Buhari nan, kai ma ka yi mukami a gwamnatin nan. Shin me za ka ce? Ka ji abin da Bashir ya faɗa kan lissafin ayyuka na ci gaban ƙasa da shugaba Buhari a yankin arewa.
Salamu alaikum ya jama'a, Malam Nasiru an Haji Bashir. Na yi aiki amma gaskiya ba kusa da shugaban ƙasa ba. Sadda na aiki da shi ma wallahi ban taɓa ganin shi wanda ya bani wannan aikin. So kusanci na ba kamar irin na Alhaji Bashir ba. Wato zan ba da ansan nan eh, a'a. Ya yi ma arewa adalci? Eh, saboda da yawan 'yan siyasa an zaɓe su don President Muhammadu Buhari. Inda ba don shi ba, ba wanda zai zaɓe su. Saboda haka sun bi guguwar President Muhammadu Buhari sun ji zaɓe. Saboda haka eh. Amma a'a, dan arewa ci gaban da muke zato za mu samu in President Muhammadu Buhari ya hau, ba mu same shi ba. Kaman Hausa sun ce kaman na mai shiga rijiya ne ba.
Ka shiga kana ta zuwa deep deep deep. So ba mu samu ba. Zan wato dan adam da zahiri yake aiki. Daga abu a ƙasa. Tun shekara 2003 da shugaba Muhammadu Buhari ya fara siyasa, ya fara zaɓe, har zuwa 2015 da 2019, abubuwa uku ya ma 'yan Najeriya alkawari. Alkawura uku. Na farko, cewa zai inganta tsaro a ƙasa. Na biyu, ya ce zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Na uku kuma zai yaƙi cin hanci da rashawa. So wayannan alkawuran nashi uku zan duba. Duk wasu abubuwa kuma za su biyo baya.
Prof, yanzu za ka duba su ko kuma za a bi su da kyau da ke dama za mu zo mu yi maganar tsaro da sauransu. Kamar misali abubuwan da shi Bashir ya lissafa na ayyukan noma, shinkafa a jihar Kebbi, duk da tabbas shinkafar akwai ta Najeriya yanzu. Amma wataƙila wasu za su yi kukan cewa ba su da ko kuɗi za su iya siya ne kawai.
Amma ka duba kafin shugaba Buhari ya zo, shinkafa nawa take? Buhun shinkafa 7,000. Amma yanzu 27,000 da 30,000. Shinkafa yanzu ba abincin talaka ba ne. Kuma daga Katsina nake. A boda a Jibiya an yi blocking, an rufe boda fiye da wata, fiye da shekara ɗaya. Wata 17 ka shinkafa ta shigo. Habbin mutane ake, yan kastam suna harbiya don sun shigo da shinkafa. Jama'a suna ta korafe-korafe cewa kare shinkafa ya fi kare dan adam. A Katsina muna gani har kasuwa ake bi a je a fasa shaguna a kwaso shinkafa. Saboda haka shi gaba na arewa muke zaton President Muhammadu Buhari zai kawo mana ga 2015 zuwa 20 zuwa yanzu ba mu gan shi ba. Abinda muka gani masifa. Ni daga Katsina nike. Kafin President Muhammadu Buhari ya zo Katsina, mu ba mu taɓa ganin IDP ba.
Wato 'yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira. Yanzu kuma cikin ƙananan hukumomi 34 a Katsina, 13, 13 kusa da dajin nan Rugu, daga Jibiya zuwa Sabuwa a ƙasa. Duk hankali tashe yake. Wato ɗaya cikin uku Katsina hankali ya tashi suke. Ƙauyuka ba sa nan, amma matan mu fyaɗe, an kwakwashe shanu, an ƙoƙona mutane, mata ba su iya kwana gida, ɗaya cikin uku.
To a gaishe ku malamai, wannan shine kashin farko na wannan muhawara da muka fara game da kamun ludayin mulkin Buhari da yadda ya shafi jihohin arewacin Najeriya. Ya Allah ya kama rana ta yau za mu dawo mu ci gaba da duba wannan, kuma musamman za mu taɓa wasu daga cikin alƙawuran da shi shugaban ya yi wanda suka shafi abubuwa kamar samar da tsaro da wutar lantarki da gyara tattalin arziki har da ceto 'yan matan Chibok. Ya cika wannan alƙawuran? Yanzu ka madadin su bakin namu Bashir Ahmed da kuma shi Professor Usman Yusuf da kuma shi wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka da ya shirya muhawarar, Nasiru Adamu El-Hikaya, Aliyu Mustapha Sokoto ne a Washington DC. Mun baku lafiya.
To madalla, gaida malamai, da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
An ji cewa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz yana son sake fasalin dangantaka da Rasha, kuma yana shirin ganawar ido na ganin ido da shi da shugaban Rasha Vladimir Putin wani lokaci cikin wannan watan. Manyan ƙasashen duniya guda biyar sun cimma yarjejeniyar yin aiki tare domin dakatar da ci gaba da yaduwar makaman nukiliya tare da kaucewa fadawa rikicin nukiliyar, kamar yadda sanarwar haɗin gwiwar ta ce. Mun yi amanna da kwakwarar murya cewa dole ne a tsaida yaduwar irin waɗannan makamai, a lafazin wakilai biyar na dindindin na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya.
To madalla masu sauraro, a nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan za mu dawo muku da wani sabon shirin da zai zo muku da ƙarfe 8 na wannan safiya, wanda zai zo muku da shirin 'yan ƙasa da hukuma. Sashen Hausa na muryar Amurka na mika saƙon taya murna ga Alhaji Muhammad Idris Wamban Gumel, kuma hakimin Sule Tankarkar a jihar Jigawa, murnar cika shekaru 45 akan karagar mulki. Allah Ubangiji ya ci gaba da taya riko tare da baiwa mai girma hakimi damar sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Amin.
Domin sake jin wannan shirin da masu sauran shirye-shiryen mu, sai a je shafin mu na yanar gizo voahausa.com. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da na gabatar da shirin da kuma Jumbe Hamza wanda ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yau Malam Zubairu, Nisar fili Hashim Gumel da na haɗa na shirya daga nan birnin Washington DC nake cewa sai an jima da hantsi. Salamu alaikum.